Masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai natsuwa sai kan sa shi ruɗewa.
Ruɗin so, ruɗin so.
Ruɗin so, ruɗin so. Ruɗin so baya zama laifi, sai so yayi so kaga an yi ruɗewa.
Ruɗin so mai azabtar da masoya.
Ruɗin so, ruɗin so.
Kar ki ɗaga.
Me kike nufi? Afra?
Abin da ya san ce miki ki ɗaga wayarsa shine, kin san ba kowane lokaci kamata a ce kina ɗaukar wayarsa ba. Yana da kyau a ce kima kina ɗan jan ajin ki ko?
Kuma fa haka ne.
To mu je.
Mu je.
Abokina, na rasa me yasa in na kirawo wayar Rahama ba ta son ɗaga. Kana gani ran nan ma mun kirawo ta za mu je mu same ta gida, amma kuma a gina bata ɗaga wayar mu ba da makaci.
Ruɗin so.
Ka san Malam Bahaushe ya ce ko sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Dama ni fa tun can ita ce nake baka shawarar cewa ka rabu da Rahama. Saboda wallahi matuƙar Rahama tana tare da wannan ƙawar ta a fara. To fa duk wani abu da kake yi a banza.
Najib, ka daɗa bani wata shawara, amma ban da in rabu da Rahama. Domin rabuwa da Rahama yanzu a wannan lokacin kamar raba ni da rayuwata ne.
To shikenan, kaga yanzu ka yi haƙuri da abin da na faɗa maka. Shikenan.
Ba komai, amma kana ganin na sake kiranta yanzu?
A'a, no, ba kiran ta ya kamata a ce ka yi ba. Kamata ya mu je gida mu same ta. Saboda ai yanzu tana gida ko?
Eh, za mu iya samun ta gida yanzu.
To in dai haka ne, gida ya kamata a ce mun je mun same ta.
Okay.
Ruɗin so, ruɗin so.
Yanzu ya kike ganin za a yi?
Ki bari an jima da daddare za mu yi.
Najib, ya na ga ka tsaya ne? Bayan gashi mun zo ƙofar gidansu kuma har muna hangen su.
Ka gane ne? Ina so in gano a ina matsalan take.
Ni fa na kasa gane ma gaba ɗaya.
Kar ka damu, yanzu ne zaka gane abin da nake nufi. Kai dai yanzu abin da nake so da kai, ka kirawo ta kaji tana gida.
Na kira ta kuma bayan gashi muna ganin ta a ƙofar gida, kuma sannan mu ɗaga waya mu kira ta. Haba Najib, ina ga dai baka ganta ba. Ka daɗa goge idanunka, ka daɗa duba a can gas can fa fa.
Kar ka damu, nan da wasu 'yan lokuta zaka gane fa'idar abin da nake yi a yanzu.
To yanzu idan na kira ta fa ta ce ba ta gida.
Kai dai abin da nake so da kai yanzu, ka kirawo ta.
Okay.
Ba sai kin yi magana ba, na san shi ne ko?
Shine, amma a wannan karan kar ki ce ba zan ɗaga ba dan Allah.
Kar ki dami, ki ɗauka, amma dai in ya ce zai kina so kwaɗu, ce masa ba kya gida, ya bari sai wata rana.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Baby, barka da wannan lokacin.
Barka dai.
Kina gida ko yanzu?
Ba na gida.
Ok, to shikenan. Babu damuwa.
Yamma sai an jima.
To ka ji abin da ta ci, na haka sai mu juya mu tafi.
A'a, tashi za ka je gurinta, ka gaya mata abin da ke faruwa, har da maganar ƙawarta.
Kana ganin hakan ba zai zama matsala ba?
Ka kasance kana ɗauka da duk shawarar da na baka, to yanzu ma ka yi amfani da wannan.
To shikenan, amma dai ka sani cewa ba zan iya rabuwa da Rahama ba.
Shikenan, na ji, kai dai ka tashi ka je.
Ok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu nan duk irin soyayyar da nake nuna maki, ashe dama ba kya so na? To dama biri yayi kama da mutum. Dan adam dama ana cewa tara yake bai cika goma ba. Rahama, a ko ina nake babu abin da nake bayan tunaninki. Ko bacci zan kwanta babu abin da nake sai tunanin wannan kyakkyawar fuskar taki. Amma duk da haka zan koya ma zuciyata haƙuri a kanki, saboda samu da rashi duk na Allah ne.
A'a, dan Allah Ridwan, kada ka ce haka. Na yarda na maka laifi, kowane hukunci ne na shirya ansa, amma dan Allah kar ka ce za ka rabu da ni. Domin wallahi zuciyata ba ta da juriya haka. Sannan kuma duk abubuwan nan da na maka, na yi ne sanadiyar shawarar ƙawa.
Ruɗin so mai azabtar da masoya.
Wallahi ba yin kaina ba ne, Afra ce ta bani shawara. Domin idan na maka hakan wai, sai ka fi kula da ni.
Ke yanzu baki ji kunya ba a matsayin ki na ƙawar budurwata kika zo kika same ni kika ce kina so na, amma duk da haka ban faɗi mata abin da yake faruwa ba a tsakaninmu ni da ki. Shine zaki ma haka?
Afra ce ta ce tana son ka?
Yes.
Ko za ki Musa ne? Domin ni shaida ne a gabana aka yi. Za ki Musa ne?
Don Allah ku yi haƙuri. Wallahi na ga irin kulawar da kake ba ƙawata ne. Shi ne abin ya burge ni.
Ruɗin so mai azabtar da masoya.
Kuma na zo na same ka na ce ina son ka, ka ƙi yadda. Shi ne dalilin da ya sa na ba ta muguwar shawara a kanka. Don Allah ku yafe mu. Wallahi sharin shaɗan ne ba zan ƙara ba, don Allah ku ya haƙuri. Don Allah.
Afra, Ya isa Afra, isa Afra.
Allah ki yawo.
Na yi nadamar sanin ki a rayuwata.
Don Allah ki
Kuma don haka, ki wuce ki bani guri. Kar ki ƙara kusanta ta.
Haka ne, ba ni da abin da zan ce miki. Kuma na sake gaskatawa soyayya haɗin Allah ce. Idan ya haɗa ba wanda ya isa ya raba. Don Allah ku yafe mu. Wallahi na ƙaryata kaina, don Allah ku yafe mu. Na gode.
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai natsuwa sai kan sa shi ruɗewa.
Ruɗin so, ruɗin so.
Ruɗin so, ruɗin so.
Yanzu haka yana nufin za mu rabu da juna?
Ka daina maganar rabuwa don Allah, ba na so. Ka fi kowa sanin ina son ka. Ba zan iya rabuwa da kai ba, don Allah ka daina, ba na so ka ringa cewa za mu rabu.
To kina ganin yadda 'yan gidanku suka rufe ido sun ƙi yarda da ni. Wai wani za a aura maki.
To su za su yi min zaman auren? Ni fa idan akwai wanda zan aura ma kai ne, ba zan iya zama da wani ba in ba kai ba.
Bilkisu, a rayuwata ban taɓa son wani abu ba kamar yadda na so ki. Kin zama man ke ce mahaɗin farin cikin rayuwata a nurin idanuwana. Ba zan iya kwatanta da son ki yake yawo a cikin zuciyata ba a kowace rana. Ke ba lu'ulu'u ba, ke ba zinari ba, amma a idona duk kin fi su kyau. Son ki kamar numfashi ne a gare ni, to ta yaya kike da nan zan daina?
Na gode Ridwan, Da irin soyayyar da kake nuna mu. Tun lokacin da na fara son ka, ban sake shiga cikin wani baƙin ciki ba, ban san meye damuwa ba, ko ɓata min rai akai. Idan na tuna ina son ka, sai in manta da meye damuwa ko baƙin ciki. Don Allah ka daina maganar rabuwa, ba na so ka bari.
Bilkisu, ina so ki zamo mallaki na a cikin mafalkina da zahiri. Domin kin zamo a dukkanin firata, amma in na tuna da ranar rabuwa sai in ji wani baƙin ciki ya ziyarce ni.
Ka daina maganar za mu rabu.
Ruɗin so mai azabtar da masoya.
Don Allah ka daina, ba na so.
Mai sabunta masoya.
Ba zan iya rabuwa da kai ba. Idan akwai ranar da za mu rabu ma, to ranar mutuwa ce.
Baby, ya kamata mu daina yaudarar junanmu saboda kin san 'yan gidanku sun tsayar maki da mijin aure. Ke da kanki kika ce mu babanku shi tsayayyen mutum ne, in ya riga yanke magana to ta yanku.
Haka ne, babanmu yana da tsanani. Idan ya faɗi magana, babu wanda ya isa ya canza ta. Ko da na aure shi, ba zan daɗe ba, zan fito zan dawo gare ka.
Amma ta wace hanya?
Gaskiya zan iya zuba mai guba a abinci ya ci ya mutu. Sai dai ko me zai faru ya faru.
Me yake faɗa? Kin san abin da yake faɗi? Cikin hankalin kike kuwa? To in dai zaki iya kashe wani a kaina, ni ma zaki iya kashe ni akan wani abu.
Ni ba zan iya kashe ka ba, ba zan iya rabuwa da kai ba. Amma zan iya rabuwa da kowa a kan ka. Ba haka nake nufi ba.
Baby, kada wani son zuciya ya sa mu saba ma Allah da ya halicce mu. Don haka ina ganin kawai mu haƙura da juna.
Don Allah ka daina faɗar za mu rabu. Kai fa numfashina ne, kai ne mahaɗin rayuwata. Ka daina yin magana za ka rabu da ni.
Ni ma haka Bilkisu, kawai mu yi addu'a Allah ya sa haka shi fa zama alkhairi a gare mu.
Kana so ka ce min wai rabuwa za mu?
A'a, ba za ku rabu ba. Ni ne nake neman na yi abin da bai dace ba ta hanyar shiga tsakanin masoya guda biyu. Gaskiya ɗan uwa, zuciyarka mai kyau ce. Inda wani zai goyi bayanta akan a kashe ni. Amma kai sai ka nuna ɓacin ranka a kai. Don haka ‘yar uwata ba da kowa ta dace ba face kai. Duk da yana son ta, zan iya koya wa zuciyata haƙuri da ita kamar yadda nake haƙuri da duk wani abu idan ban samu ba.
To amma
A'a, na san abin da zaki ce. Magana daɗi, zan yi ma daɗi bayani ta yadda zai fahimce ni. Ɗan uwa, in da rai da rabo za ku kasance tare da juna. Ni Abdul ne maka fatan alkhairi.
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so
Kin gani ko? Idan Allah ya yi marayu tare, babu wanda ya isa ya hana.
sai kan sa shi ruɗewa.
Sai yanzu na gane kuskure na. Allah na tuba.
Ruɗin so.
Ruɗin so, ruɗin so.
Okay, kina nufin zaki zo kenan. To da shi kenan ba damuwa sai kin iso, ai dama ina son ganin ki. To shi kenan. Gaskiya abokina, duk wanda baya soyayya ya bar daɗi.
To ai sai ka faɗa ma wanda baya soyayya ko?
Duk abin da za ku ce ku faɗa. Wata rana ni na san zan ba ku mamaki.
Gaskiya ne, to ai dama haka kake cewa kullum.
Kai ƙyale shi, amma fa Ishaq na ka faɗa da yawa. Ya kamata ka san abin da kake yi. Saboda a wannan lokacin ba a bawa 'yan mata amana, musamman ma amanar zuciya.
Usman kenan. Amma dai ka san ba gaba ɗaya aka zama ɗaya ba ko?
Eh to haka ne, amma fa ka san banda 'yan matan zamanin nan.
Kana nufin hada Bilkisu ta?
A'a, ni fa ban ce ba. Za ta iya yiwuwa kuma zai iya zama akasin haka. Amma dai ni ina so ka san abin da kake yi.
To shikenan. Zan tabbatar ma da cewa Bilkisu ta ba haka take ba.
To ta yaya za ka tabbatar man?
Okay? To ina mai tabbatar ma cewa Bilkisu ta ni kadai take kulawa.
Idan kuma kana tantama, to zan haɗa ka da ita. Kai mata magana in ga in za ta kula ka.
Kul kar ku soma. Tun ɗazu ina jin kuna maganganu ba samu ku baki ba. Ba a gwada mace ta wannan hanyar. Ina mai tabbatar muku. Domin so ba abun wasa bane. Saboda ɗan ƙaramin dalili ne yakan sa mu ji muna son wani abu. A wani lokacin a kallon farko zaka ji kana son yarinya. In za a kashe ka baka san lokacin da son ta ya shige ka ba. Asali ma baka san dalilin da yasa kake son ta ba.
Kai kuma a haka kake faɗar haka sai ka ce wanda ya san so, kai da ko budurwa baka da ita.
Ni dai na gama magana. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Saboda Bahaushe yana cewa duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho.
Ka ga Juwan, abin da nake so da kai, kai shiru ba ruwanka a cikin wannan magana. Saboda ni na san dalilin da yasa na faɗi haka. Ba komai ba ne ba yasa na faɗi haka sai yadda da ni da Bilkisu ta. Saboda na san dalilin da yasa na faɗi haka, ba komai ba ne ba sai yadda. Kaga Usman, dan haka ni na riga na yadda da Bilkisu ta. Dan haka kuma zan tabbatar ma domin yanzu za ta zo nan wurin. Usman, za ka iya ganin ta yanzu ma ta zo. Na san baka santa ba. Bari in nuna ma hotonta dan in ta zo za ka gane ta domin a can za ta zauna.
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so.
Kaga, ni kuma bari in je in ɓuya domin na tabbatar maka da cewa ni ne mai gaskiya kuma ba za ta kula ka ba.
Za ka ji kuma za ka gani, amma abin da nake so da kai kafin ka tafi zan kira ka a waya domin ka ji duk yadda za mu yi da ita.
To shikenan.
Ruɗin so, ruɗin so,
Ruɗin so, ruɗin so. Ruɗin so baya zama laifi, sai so yayi so kaga an yi ruɗewa.
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai natsuwa so yakan.
Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Ruɗin so, ruɗin so,
Ruɗin so.
Haba baiwar Allah, a matsayin ki na musulma bai kamata a ce a miki sallama baki amsa ba. Ya kamata a ce kin ansa sallama ko da daga ita ne ba za ki sake wata magana ba.
Na ji kuma na gane kuskure na.
To fara amsa min sallama ta.
Wa alaikum salam.
Na gode. Ko zan iya zama?
Wai malam me kake nufi ne? Ka ce na yi kuskure saboda ban amsa sallama ba kuma na gyara maka. To yanzu kuma me kake so? Wai ka san ni ne?
Idan har kin yarda da na maki gyara, to ina mai tabbatar maki idan har kika riƙe ni zan ci gaba da maki gyara a duk abubuwan da suka shige miki.
Yanzu duk mutanen wajen nan a ce duk ka rasa gurin wanda zaka je sai ni? Ko ni ce nake da wani aibu ko wata tawaya da zaka zo guri na ka gyara mun kuskure?
A'a, baki da wata tawaya ko kuma aibu. Amma da a ce mazan wurin nan wani ya samu irin damar da na samu, to da zai yi abin da na yi ko ma wanda ya fi haka.
Na kasa fahimta abin da kake so ka faɗa min.
Wato a zahirin gaskiya da zaki bani dama na zauna, to da sai na fi jin daɗin yi maki bayani yadda zaki fahimta.
Zaka iya zama.
Na gode.
Ruɗin so, ruɗin so,
Ruɗin so, ruɗin so.
Na kasa fahimta abin da kake so ka faɗa min.
Tun ɗazu, saboda ya kamata a ce na fahimce ka.
Ina nufin tsananin kyan da Allah ya maki. Hakan ne yasa duk mazan wurin nan hankalinsa ya dawo kanki. Ga wani kyakkyawan murmushi, wanda wannan murmushin shine kika fara maraba da shi a wurin nan. Ga iya tafiya, duk da cewa na daɗe a gurin nan, mata kala-kala sun shigo. Amma shigowarki sai ta sa nake ganin cewa kamar duk ba mata ba ne suka shigo. Ke kaɗai ce wannan mace da ta shigo. Hakan ne yasa na ce bara in zo wurinki in gaya maki abin da baki sani ba. Idan kuma kin sani, an ƙara sanar da ke. Kamar yadda komai naki mai kyau ne, zan so in sake jin sunanki. Ko da yake ko da baki faɗa min ba, na san shi kanshi wannan sunan kyakkyawa ne kamar yadda kike.
Mai wuyar gane shani, mai natsuwa sai kan sa shi ruɗewa.
Tunanin me kike yi?
Ba komai, yanzu a ina muka tsaya?
Yanzu sunanki zaki faɗa min.
Sunana Bilkisu.
Dole Sarauniya Bilkisu. Dama na sani kamar yadda kike haka sunanki zai zama.
To na gode.
To sarauniya, ni bara na tafi saboda ana jira na.
Ya za ka tabbata gama san da ni abin da ya kamata in sani ba?
Ai sarauniya, lokaci ba za ya bari na sanar da ke abin da yake tattare da ke ba. Ko da kuwa za mu kwana 3 muna wannan maganar. Amma na maki alƙawari nan gaba za ni sanar da ke. Ba za mu kawo ƙarshen wannan maganar ba, ko da kawo daga safe har zuwa yamma. Amma na maki alƙawari idan muka sake haɗuwa zan sanar da ke.
Ya za ka tafi ba mu gama maganar da muke ba?
Ai na riga na ce maki idan da rai da rabo. Lokaci na zuwa wanda zan sanar da ke sauran abubuwan da baki sani ba.
To ta ya za a yi in san ka samu lokaci, ko kuma kai ta ya za a yi ka san na samu lokaci?
Kar ki damu. Da zarar lokacin yayi zan sanar da ke.
To ai ina ga dama saboda share wannan tattama aka yi waya.
Oh, haka ne. Kawo sa maki namba ta. Wannan ita ce namba ta.
Okay.
Sai mun yi waya ko?
Akwai wani abu.
Wani abu?
Dama ina so mu yi magana.
Yi magana to shikenan, ina jin ki magana ce wannan.
A gaskiya dama ina so koya wa saurayina irin kalamanka.
In sanar da saurayinki.
Usman, ni za ka yi ma haka? Budurwar tawa za ka ce kana so?
Ishaq, kana cikin hayyacinka kuwa? Za ka zama shaƙe ni? Ishaq, me haka? Me ke damun ka za ka zo ka riƙe ni? Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Ni ko nake cikin hankali na. Kaga, ka daina borin kunya, borin kunya kawai kake yi.
Da Allah Ishaq saurara. Kana tunanin duk abin da ya faru laifina ne?
Eh, to laifin waye?
Dama sai na gaya maka gaskiya ne, so hana ganin laifi. Baka ganin laifin sai laifi na za ka gani? To dama na gaya maka duk mata mai yaudara ne. Wannan ya zama izina daga yanzu, sai ka sani dan ka san yadda zaka zanna da su. Domin babu san gaskiya a duniya baki ɗaya.
Dakata! Dama kai ba masoyina ba ne ba? Na ɗauke ka a matsayin yaya mai faɗa min gaskiya? Shine a shekara so ka raba tsakanin da masoyina? To wallahi baka isa ba, ba zai yiwu ba. Isa, ina son ka, ka san ina son ka kuma ba abin da ba zan iya yi a kanka ba. Zan iya mutuwa.
Bilkisu! Bilkisu! Bilkisu!
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani.
Bilkisu, ki tashi dan Allah, Bilkisu.
Wannan shi ake kira da so da ƙauna.
Ka duba ga Bilkisu ta fada ba.
Ka ɗauka so ƙarya ne? Kai ne kake cewa so ƙarya ne. Ba kai ba, duk wanda ya ɗauki so ƙarya ne zan so ya ga abin da ya faru yanzu. Domin zai ƙara gazgatawa so ba ƙarya ba ne. Kuma ka sani wannan ƙaramin abu ne a duniyar so. Allahn da ya halicci so shi ya ɗauki so ya ɗora mana a cikin zuciyoyinmu. Komai na duniyar nan da kake gani so yana da iko a kansa. Ko da dariya za ka yi sai ka so ka yi sannan ka yi dariya. Don haka ina so ka gane kuskurenka, ka gane kalmar so ita take riƙe da duniya.
A da na ɗauka muna yin so ne domin kawai samun farin cikinmu. Amma yanzu na gane cewa duk mai yin so domin samun farin ciki ba so yake yi ba. Sanda zaka ji idan babu mutum ba zaka iya rayuwa ba, wannan shi ake kira da so. Sana da ruwan ina mai baka haƙuri, sana kuma zan gyara kuskure na. Zan daina raina mutane domin na lura kai da baka yin so ka fi ni sanin menene so. Don haka magana da ne maka ɗazu ina mai baka haƙuri.
Kar ka damu, ban damu da laifin da kai min ba, na fi damuwa da laifin da kai wasu.
Ku yi haƙuri masoyan gaskiya. Wannan abin da ya faru ba komai ba ne ba illa rashin sani da kuma son zuciya.
Kakka damu. Ba laifinka ba ne kai dare. Mu ma laifinmu ne gaba ɗaya.
Ƙarin abin da ba ku sani ba, wanda tun farko na so in sanar da ku, shine ba a gwada masoyi ta wannan hanyar.
Mun gane kuskuren mu. Kuma insha Allah za mu kiyaye.
Sannan abin da ban sanar da kai ba, a rayuwar duniya ba iya duniyar so kaɗai ba. Kafin ka yanke hukunci, ka tsaya ka fuskanci abu. Tabbas idan kana haka, zuciya za ta kai ka ta mai da kai rana.
Amma ni abin da ban gane ba, menene ya faɗi wa Bilkisu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ta furta mashi cewa tana son shi?
Ni? Yaushe na ce ina son shi?
Na ce kika ce kina son shi fa.
Sannan ina so ka sani, sarauniyarka ba cewa ta tana son shi ba, cewa ta yi tana so ya koyar da saurayinta kamar yadda ya koyar da ita.
Na bar ku lafiya, mu tafi abokina.
Ruɗin so mai azabtar da masoya.
Ko me za ka ce mu? Ba zai taɓa canzawa daga inda nake son ka ba. Ka san ina son ka. Ya kamata ka yarda da ni.
Ni ma ina son ki Bilkisu. Ina son ki. Ina son ki. Kuma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ko me kika ga ya faru kada ki ga laifina. Soyayya ki ce ta jawo haka.
Ina son ka.
Ni ma ina son ki.
Har bugun numfashi na.
Shikenan sai
Wai me yasa wani lokacin ba kya so a ce na zo ƙofar gidan ku ne? Me ya sanya ni?
Kawai dai, amma dai bari shiga gida.
Ah. Ta za ki ce kawai dai? Na tabbata cewa akwai wani dalili da ya sanya ba kya so a ce na zo ƙofar gidanku.
A'a, ka yi haƙuri dai, bari dai na shiga gida.
Na san ma sa'a ne fa ne har ma kika bari na zo ƙofar gidan naku. Sai dai a ce ke mu haɗu da ke a wani wuri amma ba za mu haɗu a ƙofar gidanku ba.
Ka yi haƙuri da haka, amma dai zan shiga gida.
Ni dai yanzu sai kin faɗi man dalilin da ya sanya ba kya so a ce na zo gidanku.
Ka yi haƙuri. Kawai dai zan shiga gida.
A ina jin ka. Ha. Yawwa. Yawwa, ina jin ka to dan sauraron zan kira ka, zan kira ka.
Ina wuni baba?
Lafiya. Waye wannan? Waye wannan? Magana nake, waye wannan? Kowa ki ji?
Daman da ni da ita muna son junanmu ne.
Baka da hankali. Ka san ko nawa na kashe wurin karatun wannan yare? Ka san ko abincin nawa take ci? Ko wani irin abinci take ci? Daga cikin abubuwan da na lissafa ma ko ɗaya baka zo man da shi ba.
Baba, a gaskiya bana da wa'annan abubuwan da ka lissafo min a halin yanzu. Amma ban sani ba ko nan gaba ko zan iya mallakar su ba.
Amma duk da haka mai ƙwarin gwiwa ka wanda ka zo na gidan ko gidan nan da shi?
Babu ɗaya da na sani. Abu ɗaya na sani wanda ya duk ya fi abubuwan da ka lissafo mani kuma ban ji ka lissafo da shi ba.
Me kake so ka ce? To me abu ɗan wanda ban lissafa ba?
Baba, ka manta da farin ciki.
Ruɗin so mai azabtar.
Na yi alƙawarin cewa matuƙar ka bani ita zan saka ta cikin farin ciki.
Wannan ai maganar banza ce. Kuɗi da kake ganin su sun fi komai sa farin ciki. In kana da kuɗi, dole bakin ciki ba ruwanka da shi. Duk abin da kake so kuma ka samu.
A'a baba, akwai abin da kuɗi ba za ya iya yi ba. Saboda ina da tabbacin cewa kuɗi ba za su taɓa iya sayan ma mutum mutunci ba. Martaba da sauransu. Daɗin ƙari, kuɗi ba za su iya sayan soyayyar gaskiya ba. Martaba da sauransu. Kuɗi ba za su iya sayan soyayyar gaskiya ba. Sannan baba, idan kai duba da irin soyayyar mu da 'yarka, za ka gazgata haka. Saboda haka nake gama ka da girman Allah, kakka raba ni da soyayyata. Tana da ƙarfin gaske kamar yadda ku iyaye kuke da ƙarfi a kanmu. Sannan soyayya tana da ƙarfi akan kowa a faɗin duniyar nan, matuƙar yana da rai da kuma zuciya.
Haka yake sa kana nihin zaka zo ka ɗauke ta ku gudu. To idan kwakwalwarka tana karanta ma haka, to ka yaudar kanka. In kowa ka yadda ba, ni zan sa kuɗi sai amfani da in nuna ma kuɗin suna da muhimmanci. Kai sauri ka bar ƙofar gidan nan ko in sa kuɗi su yi hukunci a kanka.
Ruɗin so azabtar.
Kai haƙuri baba, duk san mu yi rayuwa tsakanina ni da ita, har in Allah bai hukunta hakan ba, to hakan ba zai taɓa faruwa ba. Bilkisu, ina ganin hakan shine ƙaddarar mu. Amma ki sani kwatankwacin yadda jariri zai koma idan ya rasa mahaifiyarsa. Amma ki sani kwatankwacin yadda kifi zai koma idan har ya bar ruwa. Kwatankwacin da rumfar da ta rasa madogari, idan har kika harsasho hakan za ki gane abin da nake nufi. Idan har za ki iya tunano hakan, shine za ki gane abin da nake nufi.
A rayuwata ban taɓa jin zuciyata tana bugawa ba kamar ta yau. Ashe yau ce ranar rabuwata da kai. Ina so ka san yadda na ba tunaninka muhimmanci. In ina tunaninka ko abinci ba na iya ci. Ya Allah, ina roƙonka da ka ɗau rayuwata idan hakan shi ya fi min alkhairi a gare ni.
A'a, ki daina irin wannan furcin, domin Allah da ya halicce mu yana kallon mu, yana kallon halin da muke ciki. Ina ga ƙaddaran mu ce a haka. Allah ya ƙaddara cewa ba za mu rayu tsakanin mu ni da ke ba.
Za ku rayu tare.
Baba, da gaske kake? Kunnuwana sun ji daidai kuwa?
Na taɓa yi miki wasa ne? Bilkisu, ina so ki dinga nuna min farin cikin ki akan magana da na maki. Kin gane? Sai ki nuna mana kamar ba farin ciki ke yi ba da in na maki irin wannan magana.
Abba, muna godiya da ƙarfafa mu gwiwa da kai.
Kada ka damu. A ina ka tsaya karatunka?
Ai baba, digiri ne da shi.
To gobe sai ka kama takardunka. Kuma ka zo zan baka makullin gida wancan na gabacin.
Muna godiya baba. Godiya baba.
To sai an jima.
To sai an jima baba.
Yawa, ina sauraron ka.
Ruɗin so baya zama laifi, sai so yayi so kaga an yi ruɗewa.
Dan Allah malama ki dakata. Ya zaki bani nan wurin kusan awa 2 ina jiran ki? Dan ki ne ni ko yaron ki ne ni? Da zaki zo ki bani nan wurin tun ɗazu ina jiran ki. To dama na tsaya ne domin in gaya maki cewa na daina soyayya da ki kuma na daina son ki, har abada ba zan ci gaba da son ki ba.
Haba Ammar, ka tsaya ka ji abin da yake faruwa mana.
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai
Amar, lafiya ne na ka shigo tun ɗazu, tun da ka shigo ka zauna kana ta kayi jigum jigum, me ke faruwa ne? Ka ɗan jiƙa maƙoshinka idan ya so sai mai magana. Ko da yake ai na san tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙe. Hala kai da mutuniyar ne. Me ya faru ne kai da mutuniyar?
Ni fa da kake gani na daina soyayya saboda babu komai a cikin soyayya sai ɓacin rai.
A'a, ba haka ba ne ba. Ko kaɗan babu ɓacin rai a cikin san da aka gina shi bisa yarda da riƙon amana.
Kana nufin ni yanzu ba san gaskiya nake ba?
A'a. Soyayyarka ta gaskiya ce saboda Fatima tana son ka kamar kai ma yadda kake son ta. Sai dai me ina so ku fuskanci juna a tsakaninku domin ku kawo ƙarshen wannan faɗace-faɗacen da kuke a tsakaninku.
Ya za a yi ka ce haka? Bayan ka san kowane lokaci ba ni da wani guri baya da in gana faranta wa Fatima, amma ita a kowane lokaci ba ta ganin haka. Kana kallo fa, wani lokacin muna zaune ni da kai za ta kirawo ni, amma in bar duk abin da nake in je wurinta don in faranta wa Fatima, amma a kowane lokaci gani take ma ni ne abin wasa a wajenta.
Shine dai abin da nake faɗa maka. Duk rashin fahimtar juna ne da kai ba. Amma yanzu menene ta yi maka haka da har kake ikirarin cewa ka daina soyayya kuma duk wani so ɓacin rai?
Wai ni zan kirawo ta in ce mata za mu je unguwa saboda na san tana da nauyi wurin yin kwalliya. Bayan na gama shirya sannan na je gidansu, kusan tsawon awa 2 ina jiranta bata fito ba har sai da na shiga mota zan tafi. Sannan sai ga ta fito. Ni kuma kawai na ce mata.
Ka ce mata me?
Na ce mata bana son ta.
Ba ka son ta?
Yes.
Kai ɗin da kanka ka ce mata ba ka son ta?
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Amma kai ne jinin jikina, tsokar jikina, sannan bugun numfashina. Ba zan iya kwatanta yadda rayuwa za ta juya min baya ba, in dai har babu kai a gare ni. Amma idan har na tashi daga bacci, kafin na tuna kowa kwakwalwata kai take tuna min. Haka ma idan na zo kwanciya a bacci, sai na kamo hotonka a waya, na yi ta duba shi kafin na samu bacci ya kwashe ni. Amma a duk lokacin da nake tunaninka, farin cikin da nake ji ba zai taɓa misaltuwa a cikin zuciyana ba. Amma wallahi, wallahi ina ƙaunarka kuma ina son ka. Ji nake idan har ba kai ba zan iya rayuwa ba.
Ƙarya kike wallahi Fatima. Na gaji da irin waɗannan kalaman naki da kike faɗi ma a kowane lokaci idan mun zauna ni da ki.
Haba Ammar, bai kamata kana faɗan haka ba. Idan kai duba da irin san da Fatima take maka. Sana kuma cikin idon jama'a kake mata wannan abin, wannan abin kamar tozartarwa ne.
Ko ma ne mata ta cancanci haka domin ita ta kawo kanta a inda nake. Sannan kuma kai ma Ammar, abin da nake so da kai, duk abin da nake ka fita daga wannan sha'anin nawa. Domin ni ba na son ta kamar yadda ba ta so na. Kuma kai ma abin da nake so da kai ka fita daga wannan magana.
Ita ta faɗa maka ba ta son ka?
A'a, ba ta faɗa min ba, amma dai kawai na fuskanci haka ne.
To me ya shaidar ka na abin da ka faɗa? To bara ka ji daga bakinta. Fatima.
Na'am.
Zauna, tashi zauna.
Ruɗin so, ruɗin so.
Amma da ya faɗa min cewa ya kirawo ki za ku tafi unguwa. So amma ya je ɗaukar ki, kin ɗauki tsawon lokaci kin bar shi baki fito ba, duk da cewa ya sanar da ke cewa za ku tafi unguwa. An yi haka?
Eh, an yi haka.
To me dalilin ki na kin fitowa duk da ya sanar da ke?
Duk na yi haka ne domin samun farin cikinsa.
Samun farin cikinsa kuma? Ta yaya?
Na san da cewa Ammar yana da saurin yin gumi, shi yasa na saƙa mai hankici. Ina cikin saƙa mai ne ya zo. Abin da yasa ban fita ba, ina so na yi masa bazata ne. Bayan na gama saƙa mai ne, na je na kai mai, shine sai.
Dan Allah malama ki dakata. Ya za ki banni nan wurin kusan awa 2 ina jiran ki? Dan ki ne ni ko yaron ki ne ni? Da za ki zo ki banni nan wurin tun ɗazu ina jiran ki.
To dama na tsaya ne domin in gaya maki cewa na daina soyayya da ke, kuma na daina son ki, har abada ba zan ci gaba da son ki.
Haba, amma ka tsaya ka ji abin da yake faruwa mana.
Ka ji ko?
Ruɗin so.
Ka ji fa abin da ya faru. Haka nan ka zo kana ta tada hankalin, kana ta ɓacin rai akan abin da baka san menene ba. To yanzu gashi nan ga abin da ta ce. To kun ga, ni yanzu zan tafi, zan ba ku wuri domin ku samu ku tattauna. Ka ga tafiya ta.
Har yanzu dai ba zan gaji da baka haƙuri ba, domin farin cikinka shine nawa. Haka ma baƙin cikinka shine nawa. Shi yasa bana so na ganka kana fushi. Don haka dan Allah ka yi haƙuri.
Fatima, matsalar daga gare ni ne. Ya kasance ina da saurin fushi ne shi ya sanya. Amma hakan ya zamo darasi ne a gare ni. Ya kamata a ce kafin ne yanke hukunci ne diba da abin da zai je ya dawo. Fatima, na kasa haɗa ido da ke ne wajen baki haƙuri. Sannan duk abin da kika ga ya faru sanadiyar soyayyar da nake maki ce, shi ya sanya har na iya yin haka.
Ruɗin so, ruɗin so.
Na gode sosai da jin haka, duk da na san da haka. Domin son gaskiya baya ɓuya a idon masoyi. A duk sanda na kalli idonka, ina kallon zallar soyayyata a cikin idonka.
Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai natsuwa sai kan sa shi ruɗewa.
Ruɗin so.
Kan saurayin kina akwai ma keken kai.
Wallahi tallahi kuwa, kin ga ƙarfe nawa muka yi da shi za mu haɗu nan.
To gashi dai har yanzu bai zo ba.
Wallahi, to ya zan
Bari to mu jira mu gani.
Wallahi.
A nan da ya ce miki?
Wallahi a nan ya ce mu.
Shin kin san kuwa saurayi na? Ahmad ɗina fa har alƙawarin aure mini. Kuma ina mai tabbatar miki da zai aure ni kuma zan zauna da shi. Kuma fa ba shi tare da wata mace sai.
Wallahi ƙawata ni ma nawa mun yi magana aure ni da shi. Wallahi.
Ba ga mu dai a gurin ba, ina nan ina jiran zuwan Redwan naki. Zan ga da yanda ke zuzuta sa. Amma ni na san Ahmad ko farin wata albarka.
To Allah ya kawo min shi lafiya, za ki gan shi.
Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai
Na'am. Ridwan.
Ban gane Ridwan ba.
Ai shi ne saurayin da nake faɗa miki ina jiran sai yanzu zai zo.
Ban gane saurayin ki ba.
Ridwan ɗina ne fa, ya san gidanmu maganin aure tsakanin mutum yaushe.
Ban gane kun je gidanku ba kun yi maganan aure. Kina so kaina ya kwanci. Ahmad ɗina ne fa, shi nake miki magana yanzu yanzun nan za mu yi aure tare da shi. Me haka?
To ni ma shi ne nake faɗa miki. Tun da kika karɓi wayata, na ga gabaki ɗaya kin sake min.
Da Allah ku dakata, ku dakata. Na zo kun hana ni ma in yi magana in faɗi muku abin da nake so in faɗi muku.
Dakata, dakata! Ni yanzu ka faɗa min kana so na ko kuma baka so na, in san matakin da nake.
Ahmad, a yau dole ka faɗa min ko ni ko ita, ni kake so ko kuma ita.
To ku dakata. Duka baki ɗaya ina son ku. Kuma zan aure ku ne tare kuma lokaci ɗaya. Don haka na faɗi muku ina son ku.
Ahmad,
Ƙawata, na haƙura. Saurayi, ni da ke bai kamata a ce ya haɗa mu ba. Ƙawance na da ke tun muna yara. Na bar ku lafiya.
tsaya ƙawata tsaya.
Ruɗin so mai sabunta masoya.
Tabbas na yi kuskure ta yadda zan bari saurayi ya haɗa mu. Amma ki yi haƙuri ke ma, saurayi ba zai taɓa haɗa mu ba. Tun daga yarinta abin ba da wasa ba, kai kuma ka ji ko mu jima ko mu daɗe sai ka girba abin da ka shuka.
Ruɗin so, ruɗin so.
Da Allah na ga wasu zuƙa-zuƙan mata ne, ko aka taimaka min da lambar su da Allah ga su can sun yi can. Eh? Da Allah ka bar lambar su.
Wannan fa ina ji baya magana.